Lokaci abokin tafiya, kun ga shi fatarkun mutuwa ba a tsallakewa. Wanda duk ya ce nasara lokacinsa ne yake jira ya yi ƙarasawa. Ni da ‘yar uwa abar yabo na Khadija mun rabu ba da sammani ba. Haka ma Sulaiman da Maryamu ba da sansani sun karabu ba da ra'ayi ba.
A satin da ya gabata.
Kuma sai na sallami duk wanda yake hannunki.
Na barka lafiya, zan tafi sai mun sake haɗuwa da kai zuwa gani na biyu.
Zan bayyana a siffata.
A cikin shirin Tarkon Mutuwa.
Lokaci abokin tafiya, kun ga shi fatarkun mutuwa ba a tsallakewa. Wanda duk ya ce nasara lokacinsa ne. Lokaci abokin tafiya, kun ga shi fatarkun mutuwa ba a tsallakewa. Wanda duk ya ce nasara lokacinsa ne yake jira ya yi ƙarasawa. Ni da ‘yar uwa abar yabo na Khadija mun rabu ba da sammani ba. Haka ma Sulaiman da Maryamu ba da sansani sun karabu ba da ra'ayi ba.
Ki haƙuri ki bayyana kanki Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba. Ciwo na so ya sa ni larura, duk duniyar ga ta yi mani zafi. Daure ki bayyana kanki, kar da ki sani cikin wani hali. Nana Khadija baiwar Allah, ban san ina kika je ba.
Wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka cece ni a wannan ƙangin da nake ciki ya Allah. Allah na roƙe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka cece ni a wannan ƙangin da nake ciki ya Allah. Allah na roƙe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka cece ni a wannan ƙangin da nake ciki ya Allah. Allah na roƙe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka cece ni a wannan ƙangin da nake ciki ya Allah. Allah na roƙe ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jimrau Multimedia present Rayuwar Matasa.
Sam, gaskiya ban ji daɗi ba. A ce abokina da kuma budurwata sun yi fada a tsakiyar makaranta.
Aiko akwai kuskure a maganarka, yanzu lokaci yayi na rabuwar ku da Hasina.
Ka san Khadija ba san ka take ba, amma ka zo ka wargaza ta shi. Ka sani abin da ka yi ba shi ka ɗauka, kuma wallahi sai ka.
Me yake faruwa? Na ga sai wani kai kawo kake a nan wajen.
Domin yarinyar nan ta buɗe sabon shafin rashin mutunci.
Me abin yin soyayya a makaranta? Wannan ba ɗabi'a ɗalibi na gari ne a makaranta ba.
Ni wallahi a duniya na tsani kai mun faɗa akan abin da ban yi ba.
Ashe wai yaron nan zuwa ya zagaye ya ɗauki letan nan je kawai yayanta.
Kaga, da Allah duk fazanci ne kake yi, ita fa soyayya ƙarya ce.
Amma na fuskanci yarinyar nan ba san ka take ba.
Hakan ba yana nufin cewar ba ta sona ba ne ba.
Soyayya babban masifa ce. Kada ka yi tunanin mai yin so yana sanar da abin da yake yi.
Hatta ma'aurata suna sakan samun saɓani har ta kai ga an yi saki a tsakaninsu, kuma da ƙarshe a zo a shirya.
Shin baka taɓa jin labarin wani ya rataye kansa saboda soyayya ba? Ko kuma baka taɓa jin wata faɗa rijiya saboda soyayya ba? Shin a tunaninka me ya janyo haka?
Mahaukata ne.
Saboda soyayya ne. Haka zalika so shi jagorance su wajen aikata abin da ba dan shi ba za su aikata hakan ba.
Jafar, ashe dama baka da mutunci?
What? This is impossible. In ka samu matsala da ita, hakan baya nufin ni ma a ce wai mun samu matsala da ita.
Idan na fuskance ka kana son ka ce budurwa ta fi abokinka.
A wannan gabar zan iya cewa eh.
Ya kai musu shi,